أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، mun gode ma Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama za mu ci gaba da darussan da muke a cikin wannan littafi. Za mu ci gaba da karatu insha Allah da wannan littafi na risala. Wannan darasi na yau shine darasi na uku, kuma ya yi daidai da rana a tanik landi kenan, a wato 3 ga watan Sha'aban, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai 8 ga watan 4, 2019 miladiyya. Inda za mu tashi yau, waƙad masaltu laka, malayaci waƙad masaltu laka, hakika na mana misilta maka ya kai Shekhu Makhraz, min zalika, na daga abubuwan da nace zan rubuta ma, na baka misali, ma yantafi'una, abinda za su yi amfani da sanin shi su yaran, insha Allahu, in Allah ya so, bi hibzihi, da kiyaye shi, wa yashrifuna, su ɗaukaka, bi ilmihi, da sanin shi, wa yas'aduna, su samu arzikin lahira, bai tiqadihi, da ƙudurta shi, wal amal bihi, da yin aiki da shi. Wato abubuwan da na faɗa zan rubuta cikin wannan littafi, in dai sun karanta shi sun kiyaye shi, to insha Allahu za su ɗaukaka, za su kuma samu rabo a lahira idan sun ƙudurce shi ga zuciyarsu suka yi aiki da shi. Wa qad ja'a, haƙiƙa hadisi ya zo, an yi umaru bis salati, a umurce su da yin sallah su yara, li sab'i sinina, suna yin shekara 7. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: muru abna'akum li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin, muru abna'akum bis salati li sab'in, kori yaran ku su yi sallah suna yin shekara 7, wadribuhum alaiha li ashrin, in sun kai shekara 10 ba su yi ba, ku ba su kashi akan barin sallah, don su san barin sallah laihi ne, saboda balaga tana kusa, kahin ta zo sun riga sun saba, sun san barin sallah laihi ne. Na'am, shi yasa mala ya ce wa qad ja'a, hakika hadisi ya zo, an yi umaru, a umurce su, bis salati, da yin sallah, li sab'i sinina, da shekara 7, wa yudrabu, ana bugun su, alaiha, akan sallah, li asharin, in sun kai shekara 10 bai su yi ba. Wa yufarraqu bainahum, ana raba tsakanin su, fil madaji, cikin wurin kwanciya, ko maza ne ko mata, ya zan kowa da zanin shi, ko da dai wato bai yiwu a ce kowa da gadon shi ba, to ya zama ba su ruwa cikin zane guda, kowa ya ruwa da zanen shi. In ko ya yi kowa sun hida shi, to wannan ya yi kyau. Faka zalika yambagi, hakanan ya kamata an yu'allamu, a sanar da su, ma faradallahu alal ibadi, abinda Allah ya farlanta akan bayi, min ƙaulin, na magana, wa amalin, ko aiki, qabla bulugihim, kahin balagarsu, a sanar da su cewa irin maganganu na banza to Allah ya hana su, irin ayyuka wanda ba su kamata ba ga dokokin Allah ya hana. Qabla bulugihim, kahin su balaga, liya'ti alaihimul bulugu, saboda balaga tana nan ta zuwa gare su, nan gaba kaɗan za su balaga tunda sun kai shekara 10. Waqad tamakkana zalika min qulubihim, kahin balagar ta zo wannan ya tabbata cikin zukatansu, sun saba da yin sallah, sun saba da nisantan abubuwan da Allah ya hana. Wa sakanat ilaihi anfusuhum, kuma rayukansu sun natsu da wannan aiki, sun saba, ba su ganin wuyan shi, sun saba tun suna in shekara 7 har zuwa 10, zukatansu sun saba da nisanta abin da bai da kyau, kuma gabansu sun saba da aikin nan na ibada. Wa anisat bima ya'maluna bihi min zalika jawarihuhum, wato wa anisat Jawarihuhum gabansu, wa anisas, sun ɗebe kewa, sun saba kenan, bima ya amalu na bihi, da abin da suke aikatawa, min zalika, na wannan hukumce hukumce na addini. Wa qad farada Allah subhanahu, hakika Allah ya farlanta, tsalki ya tabbata gare shi, ya farlanta alal qalbi, ga zuciya, amalan min al i'tiqadati. Allah ya farlanta ma zuciya aiki na kudurtawa, ta kudurce imani, aikin ta kenan. Wa alal jawarihi zahira, su kuma gabbai na bayyane, Allah ya wajibta musu amalan min da'ati, su yi aiki na da'a. Zuciya ta kudurce, gabbai su aikata. Ka ce musulmi kake, lalle cikin zuciyarka kai musulmi ne, ka yi imani, ka kudurce ba abin bauta ma da gaskiya sai Allah. To muga kana sallah, gabanka, muga gabanka na aiki, kana sallah. Gaban nan naka wanda bayan mun karanto su wajen gabbai guda bakwai, wanda su ake samun lada, da su ake samun zunubi, to mu gansu bisa ga hanya ta ƙwarai, sun nisanci miyagun ayyuka, suna aikata ayyuka na ƙwarai wannan gabbai. Ya ce wasa ufassilu laka, da sannu zan rarrabe maka, ma sharatu laka zikiruhu, duk abin na sharɗanta cewa zan ambata maka na ainihin wato hukumce-hukumce na fiƙihu waɗanda adda rikici da masu sauƙi, duka zan rarrabe maka su baban baban, zan yi su babe babe, in rarrabe maka su dalla dalla. Me yasa zan yi su baban baban, babe babe? Liyaqruba min fahami muta'allimihi, domin fahimtar wanda ke neman sanin, domin yayi kusa ga wanda ke neman fahimtar shi. Liyaqruba, domin ya kusanta, min fahimin muta'allimihi, wanda ke wato neman sanin abubuwan, shi zama ya fahimce su, ya yi saurin fahimtar su, insha Allah, in Allah ya so, ta'ala madaukakin sarki. Wa iyyahu nastakhiru, gare shi muke ba da zaɓi, shi Allah madaukakin sarki. Wa bihi nasta'inu, kuma gare shi muke neman taimako, muna neman ya taimaka mu cikin wannan aiki da sauran ayyukan addini. Wala haula, babu wata dibara, wala quwwata, babu ƙarhi, illa billahi, sai ga Allah al-aliyyi maɗaukaki, al-azim, mai girma. Wa sallallahu, Allah ya ƙara tsira, ala sayyidina, bisa ga shugabanmu, Muhammadin, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, nabihi, annabin shi, wa alihi, kuma tsira da amincin su tabbata ga alayen annabi Muhammad, wa sahabi, da sahabban shi, wa sallama, da aminci, taslima, aminci, kasiran, mai yawa. Sai mala ya ce babu matan ɗigo bihil alsina. Wannan babe da inda ka ji an ce babun, to akwai haza muqaddarun qablahu kenan. Haza babu matan ɗigo bihil alsina, ha wannan shine babe wanda zai yi magana akan abin da matan ɗigo bihil alsinatu, abin da halusa za su yi furuci da shi, wata taqiduhul qulu wata taqiduhul af'idatu, kuma zukata su kudurce shi. Halshe yayi magana, zukata su kudurce, tauhidi kenan. Min wajibi umuri diyanati, na wajibin al'amurra na addini. Min zalika, daga cikin wannan, al'imanu, imani. Imani ga zuciya yake, zuciya za ta kudurce, ta yi imani, ta yarda ba abin bauta ma da gaskiya sai Allah, ba mai iya halittawa ko ya kashe sai Allah. Mutum ya kudurce bilkalbi, ga zuciya, wannutuku bil lisani, kuma ya furci ga halshe cewa annallaha ilahun wahidun, lalle Allah abin bauta ne guda, la ilaha gairuhu, babu wani abin bauta waninsa, ba wani abin bauta wanda bautar za ta amfani wanda ya yi ta sai Allah. Wala shabiha lahu, bai da kama, babu wani wanda ya tamka ga Allah. Wala nazira lahu, bai da wari a ce ga wani kinin shi. Kamar in ka ɗauki ƙasashe, kowace ƙasa tana da shugabanta, shi nan shugaban wancan ƙasa daidai yake da shugaban wannan ƙasa. Amma Allah bai da wani wanda za a ce gashi matsayin shi, shi da Allah duk ɗai, babu. Wala walada lahu, bai da ɗa, wala walida lahu, kuma bai da mahaifi. Wala sahibata lahu, ba shi da mata. Wala sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Laisa li awwaliyatihi ibtida'un, farkon shi bai da farko, a ce ga lokacin da ya faru da babu shi.
Wala li akhiriyatihi inqida'un, kuma ƙarshen shi ba da ƙarshe, a ce ga lokacin da zai ƙare, babu shi. Kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu zai halaka idan babu komi, babu kowa sai Allah madaukakin sarki. La yablugu kunha sifatihi alwasifuna, alwasifuna masu siffantawa, la yablugu ba su iya kai matuƙa kunha haƙiƙanin sifatihi siffashi. Mutum bai iya tunane ya ce ya tunano yadda siffa Allah take, sai dai imani kawai akwai Allah. Kuma ya ce yana da huska, eh yana da, yana da hannuwa, manzon shi ya ce yana da, yana da, shi da kanshi ya ce yana da hannuwa, eh yana da. Yadullahi fawqa aydihim, kace hannuwan Allah saman hannuwansu, ko kace ikon Allah, kai tawili. Allah da kanshi ya ce yana da hannuwa, eh yana da hannuwa. Manzon shi ya ce yana da hannuwa, eh yana da hannuwa. Manzon Allah ya ce Allah na dariya, eh yana dariya. Na'am. Wala yuhituna bi amrihi almutafakkiruna, almutafakkiruna masu tunani, wala yuhitu ba su iya gewayewa bi amrihi da al'amarin shi, su yi tunani su gano yadda al'amarin Allah yake, ba su iyawa. Amma ya tabirul mutafakkiruna bi ayatihi, masu tunani suna iya lura da ayoyin Allah. Kai da ganin sama ka san akwai wanda ya yi ta, ka dubi ƙasa yadda an kashin hidata, wani wuri kware, wani wuri tudu, wani wuri ruwa ne an kashin hida bisa ga ƙasar masu zurhin gaske, ka san akwai wanda ya yi wannan aiki. Wala tafakkaruna fi ma'iyati zatihi, wato suna iya tunani akan ayoyin shi su masu tunani, amma wala ya tafakkaruna ba su iya yin tunani fi ma'iyati zatihi cikin haƙiƙanin zatin shi, su yi tunano su gano yadda yake. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ba su iya gewayewa da wani abu na ilimin shi. Wato Allah da kanshi ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk ilimin dan adam, duk tunanin shi da kwakwalwar shi da kere-keren da yake yi da abubuwan da ya sani duka, to kaɗan ne Allah ya bashi. Kenan wala yuhituna bi shay'in, ba su iya gewayewa da wani abu min ilmihi na ilimin shi, illa bima sha'a, sai da abin da Allah ya so. Wasi'a kursiyuhu samawati, kursiyin shi ta yalwaci sammai, wal arda da ƙasa. Da za a jewa sama bakwai da ƙasa bakwai bisa ga kursiyin shi, za su zama kamar ka jewa dala biyar biyar guda bakwai bisa ga tabarma. Wala ya'uduhu hibzuhuma, amma kiyaye su ba shagaltar da shi. Wala ya'uduhu hibzuhuma, sammai bakwai ɗin nan da ƙasai bakwai da abubuwan da ke ciki, kiyaye su ba ya shagaltar da shi. Wa huwa al-aliyyul azim, lalle shi wato al-aliyyu maɗaukaki ne, al-azim mai girma, al-alimu masani abin da abbayyane, al-khabiru masani abin da affake, al-khabir masani abin da affake. Idan mutum ya fassara cewa al-khabiru mai ba da labari, to ai wanda ya sani shi ke ba da labari, wanda bai sani ba in ya ce zai ba da labari ƙarya zai yi. Alhaƙiƙanin alkhabiru masani abin da affake, al'alim masani abin da abbayyane, alkhabiru masani abin da affake, almudabbiru mai tsara al'amura yadda ya so, duk abin da ya gudana a cikin halittun shi, shi ya tsara haka nan ya so. Alƙadiru mai iko akan komi, as-sami'u mai ji, albasiru mai gani, al'aliyu maɗaukaki, alkabiru mai girma. Wa annahu fawqa arshihil majidi, kuma lalle shi ya tabbas yana bisa ga al'arshin shi mai girma, bi zatihi da zatin shi, zatin Allah yana bisa ga al'arshi kamar yadda shi da kanshi ya faɗa. Wa alal arshi stawa, ya daidaita akan al'arshi. Wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, amma kowane wuri akwai ilimin shi, duk inda kake kana tare da Allah da ilimin shi, amma zatin shi yana kan al'arshi. Yaya ya daidaita akan al'arshi wannan ba mu sani ba, kadai imani kawai. Maliki ya ce al'istiwa'u ma'lumun, daidaita akan al'arshi sananne ne. Wal kaifu majhul, ya yadda daidaita babu wanda ya sani. Wasu'alu anhu bid'a, kuma tambaya akan yaya ya daidaita bid'a ne, saboda ka ya daidaita shi ya san wanda ya daidaita akan al'arshi. Wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, kowane wuri kuma duk inda kake sama ko ƙasa, dare ko rana, kana tare da shi da ilimin shi. Huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke yana tare da ku da ilimin shi. Khalaqal insana, shi ya halicci mutum, Wa ya'lamu, ya san ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abin da rayuwar shi ke wasu wasi, wato tunanin da rayuwar ka gayi halshen ka bai motsa ba, Allah ya sani. Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid, kuma Allah ya hiji shi ga ta gehen wuya, ya hita kusa ga ɗan adam. Wa ma tasqutu min waraqatin, ba wani ganyen ince wanda zai faɗi daga sama ya kubto ya faɗi, illa ya alamuha, face Allah ya san cewa ganyen iccen zai faɗi. Wala habbatin, ba wata ƙwaya fi zulumatil ardi, a cikin duhun wadda za ta ɓuya a cikin duhun ƙasa, wala radabin, ƙwayan nan ɗanya ce, wala yabisin, ko busassa ce, kowace irin ƙwaya ce, illa fi kitabin mubinin, face wannan ƙwaya an rubuta a cikin littafi mabayyani, lawul mahfuz, cewa akwai ƙwaya wuri kaza dabra kaza cikin ƙasa. Alal arshistawa, ya daidaita akan al'arshi, wa alal mulki ihtawa, kuma ya gewaye akan mulki, wato ya mallaki komi. Walahul asma'ul husna, kuma yana da sunaye kyawawa, wasifatul ula, da siffofi maɗaukaka. Lam yazal bi jami'i sifatihi, bai gushe ba ga dukkan siffofin shi, wa asma'ihi, da sunayen shi. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Na'am, za mu dakata nan. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa amfani mu amfani wanda suka saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.